A kashi na farko na wannan bidiyon mun yi nasarar kammala abu uku daga cikin abubuwa biyar da muka lissafo. Wato na ɗaya, waɗanne abubuwa ne ma abin lura kafin ƙirƙirar password? Na biyu, misalan password masu tsananin rauni wanda suke da sauƙin ganowa da canka, wanda kuma yawancinmu a halin yanzu muke ta'ammali da amfani da ire-irensu. Na uku, mun yi nasarar lissafo wasu kurakurai da muke aiwatarwa tare da abubuwan da za mu kaucewa ko guje musu lokacin ƙirƙirar password. Don haka yanzu kai tsaye za mu ɗora daga kan abu na huɗu da muka tsaya, wanda yake cewa wasu daga manyan hanyoyi ko dabaru ƙwara 20 waɗanda hackers, scammers, mayaudara ko mazambata da maha'inta ke amfani da su wajen hacking ko kuma samun damar mallakar kundinmu na sirri, wato password. Don haka abubuwa guda 20 ɗin kamar haka. Na ɗaya, common password, ma'ana shi wata hanya ce da suke bi wajen gwada ko amfani da password ɗin da ya zama ruwan dare ko gama garin yawancin mutane ke amfani da shi. Shine a gwada wancan, a jarabta wannan, ko da wanne daga cikinsu za a yi sa'a zai yi. Shine misali kamar masu amfani da password ɗin 111 ko kuma 123 da sauransu. Me mafita a wannan abu na ɗaya? Mafita game da wannan shine ya zamana mun daina amfani da common password ɗin da mutane suka saba amfani da su yau da kullum. Ya zamana password ɗinmu unique ne wanda tunani ba zai iya kawo shi ba. Na biyu daga cikin abubuwa guda 20 ɗin shine akwai default password ko kuma PIN. Shine idan hacker suka tashi za su jarabta amfani da password ko kuma PIN ɗin da yake zuwa na asali a cikin kwamfuta, wayarmu ko kuma SIM da sauransu. Bari na bamu misali gwari-gwari. Duk wanda ya sayi layin MTN sabo dal, to akwai PIN na asali da MTN ɗin yake zuwa da shi, shine 00 guda huɗu. Wanda idan za ku tura wani data ko kuma katin kira ko kuma wani abu da za a buƙaci sai kun sanya PIN ɗinku, to ko ba ku ƙirƙiri PIN ba, kuna da default PIN da za ku yi amfani da shi, shine wannan zirikan guda huɗu, sannan ku iya ƙarasa tura wannan kati. To waɗannan PIN ɗin kowane kamfani suna zuwa da PIN ɗin a layin. Misali, default PIN na MTN shine zero guda huɗu, shi kuma Airtel yana da zuwa da ɗaya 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 guda huɗu da sauran makamantan irin wannan. Na ba mu misalin wannan ne domin mu fahimta. To menene mafita a wannan ɓangaren? Mafita shine da zarar mun sayi wata waya sabuwa ko layi ko kwamfuta da duk sashen abubuwan da muka san suna zuwa da default PIN ko kuma password a tare da su, to yana da kyau mu je mu sauya su daga asalin wanda ya zo daga kamfanin, wanda a zahiri kowa ya san haka suke zuwa da shi, sai mu sauya da kalar wanda muke so ɗin. Na uku daga cikin jerin abubuwa guda 20 ɗin shine brute force attack. Wannan kuma wata hanya ce da ake gwargwada ire-iren password ɗin da ake tsammani mutum zai yi amfani da su, har sai an yi nasarar gano password ɗin na gaskiya. Ko kuma a haɗa combination na numbers da letters har a zo kan asalin password ɗin da mutum shi ya ƙirƙira. To me mafita a wannan sashen abu na uku? Amsa. Mafita wannan shine mu daina amfani da guessable and predictable password. Ma'ana password ɗin da suke da sauƙi wajen ganowa da kuma hasashensu da cankarsu cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda kuma mun kawo misalan ire-iren guessable password a part 1 na wannan bidiyon da ya gabata. Na huɗu daga cikin jerin abubuwa guda 20 shine akwai social engineering. Social engineering hanya ce da ake amfani da salo na yaudara, siddabaru, zamba cikin aminci, yin basaja wa mutum domin ya ɗauki password ɗinsa kai tsaye ya baka, ko kuma ya baka wani sashi na password ɗin nasa. Yawanci ana amfani da yarda ne da aminci. Mutum idan ya yarda da kai, ya aminta da kai, to sai shi wancan hacker sai amfani da wannan aminci da yarda da ya samu, sai amfani da wannan damar ya ha'ince ka. Wanda wannan sashi yana daga cikin course mai zaman kansa, wato cyber security. Shin ko me za ku iya cewa akan ko kuma game da cyber security? Ina jiran amsoshinku a comment section na wannan bidiyon. To abin tambaya kuma, menene mafita a wannan sashi na social engineering? Mafita shine ya zama na mutum yana da ilimin shi kansa social engineering, ko na ce in general cyber security. Laƙanci salo da kuma yanayin yadda suke gudanar da ayyukan nasu har su samu su yaudari mutum ko su masa wayo har su samu password. To idan ka laƙanci waɗannan abubuwan ne za ka iya samu damar toshe irin wannan kafofin idan ire-iren abun ya faru a gare ka. Sannan na biyu, mu zama masu zurfin tunani kafin aiwatar da abu. Kar ya zamana muna cikin mutanen da suke cikin gaggawa da abu ya faru ko an buƙaci wani abu a gare mu, mu bayar da shi cikin gaggawa. Sannan a ƙarshe sai mu ƙara da addu'a, domin ita ce makami mai ƙarfin gaske.
Na biyar daga cikin jerin abubuwa guda 20 shine phishing. Shi phishing shine a tura mutum saƙo na bogi ko na ƙarya, kamar saƙon email ko message, wanda za a yi wa mutum wayo ko kuma dabara ko kuma wata hanya wadda za a sanya mutum shi ya sanya password ɗin a ciki. To menene mafita a wannan? Amsa, mafita shine mu kiyaye da zarar an tura mana da links ko saƙonni akan wayoyinmu ana cewa idan har mun yi kaza da kaza za mu samu kaza, wanda sai ka nutsatsa za ka ga inda aka buƙaci mutum zai sanya wani bayanansa na sirri ko password da sauransu. To don haka mu lura da irin waɗannan abubuwa. Wannan insha Allah ko da a nan gaba za mu zo da ƙarin bayani cikakke a kansa insha Allah, wato shi phishing ɗin, a cikin wannan series ɗin da muke na tseratar da kai daga scammers. Abu na shida daga cikin jeren giya abubuwa guda 20 shine akwai keylogging. Shi keylogging shine hackers ko kuma wasu mugayen mutane su ɓoye su rinƙa bibiyar ku a waya ko kuma computers naku da sauransu. Suna recording ɗin duk wasu abubuwa da kuke aiwatarwa a cikin wayar naku ba tare da ku kun sani ba, ta hanyar amfani da malwares wadda za su ba su damar ƙulla alaƙa tsakanin wayar taka da kuma wanda su suke bibiyar naku. Wannan shi ma insha Allah za mu zo da cikakken ƙarin bayani a kansa idan mun samu dama a nan gaba. To menene mafita a wannan ɓarin? Mafita shine mu kiyaye shiga random website ko kuma links wanda ba su da kai bare maɗora. Mu tabbatar mun samu tabbaci da ingancin su kafin mu fara clicking a kansu don gujewa faɗa hannun macuta. Na bakwai daga cikin jeren gaggiya abubuwa guda 20 shine akwai dictionary attack. Shi dictionary attack shine mutum zai yi shiri na tsanaki wajen amfani da shahararrun kalmomin da aka fi ta'ammali da su ko kuma suka yi wanzazzu a cikin dictionary domin hasaso ko kuma canko password ɗin da mutum zai iya amfani da shi ɗin, wanda kusan yana shigen kama da brute force attack. To menene mafita a wannan ɓarin? Mafita shine mu guji amfani da kalmomin da suka shahara a dictionary a matsayin password ɗinmu. Misali kamar amfani da kalmar password ita kanta da kuma kamar kalmar sign up, login, admin, love, I love you, blah blah things da sauransu. Na takwas daga cikin jeren abubuwa guda 20 shine akwai shoulder surfing. Shi shoulder surfing shine mutum ya laɓe a kusa da kai lokacin da kake ƙoƙarin amfani da password ɗinka, ya yi fuska kamar baya lura da abin da kake aiwatarwa. Kana sanyawa shi kuma yana ankare. Ko kuma a yi amfani da ɓoyayyun na'ura kamar CCTV cameras, ya zama duk abin da kake aiwatarwa a wayarka tana ɗauka ba tare da kai ka sani ba. To menene mafita a wannan? Mafita shine ya zama na mu rinƙa lura sosai idan mun zo sanya password ɗinmu ko kuma PIN ɗinmu a cikin mutane, musamman a guraren da ya zama na dole za mu sanya PIN ɗin a cikin mutane, kamar wajen masu POS ko kuma layin cirar kuɗi a banki da sauransu. Sannan mu rinƙa lura da kowace kusurwa don tabbatar da cewa babu wata kamera da take kallo kai tsaye abin da ke wakana a cikin wayoyin namu ko kuma computers ko injin cirar kuɗi da dai sauransu. Na tara daga cikin jeren abubuwa guda 20 shine akwai credential stuffing. Shi credential stuffing shine misali wani lokaci ana samun tangarɗa wata na'ura a yi kutse a cikinta, ko kuma website ko kuma platform da sauransu. Ko kuma za a iya cewa ma kai tsaye sakaci ne daga su mamallaka wannan website ɗin, ya zamana leakage na wasu bayanan mutane sun fita ba su sani ba, ko kuma suna sanan ma siyar da bayanan sirrin mutane ga wasu da dai sauransu. Misali, a shekarar 2019 a watan April an yi hacking, ko kuma na ce an samu damar bayyanar ko kuma bayanan mutane sun yi exposed, sun fita, wanda a cikin bayanan da suka fita za a samu password na mutane, phone numbers nasu, ko kuma na ce an ma riga an samu, da kuma nau'ikan abubuwan da suke na sirri ne wanda bai kamata a ce sun fita ba ɗin. Don haka ba fata ake ba, kai ma ko ke ma ko kuma irin wannan zai iya kasancewa gare ku wata rana kwatsam wanda ba a zato ba, wanda kuma a nan ba za a ce laifinka ba ne domin ba kai ne ka ba da damar fitar da bayanan naka ba. To a ƙarshe dai menene mafita game da wannan abu na tara? A mafita shine mu yi taka tsantsar da shigar da bayananmu na sirri a kowane website, platform da sauransu har sai mun tabbatar da ingancinsu. Sannan mu kasance masu yawan caccanza password akai-akai lokaci bayan lokaci. Wanda ko da an samu matsala amma aka samu akasi irin wannan abun ya faru gare su, to in dai kana caccanza password ɗinka, to wataƙila lokacin da abin ya faru ka canza ka kenan, ko da an samu password ɗinka ba za a yi amfani da shi wajen Cutar da kai ko makamancin haka ba. Abu na 10 daga cikin abubuwa 20 shine akwai guessing, shine amfani da personal information na mutane a yi ta gwargwada su, ana amfani da su a matsayin password har a dace a samu wanda mutum ɗin yake amfani da shi ɗin. To menene mafita a wannan? Mafita shine kawai mu guji amfani da personal information namu a matsayin password. Shine kamar suna, date of birth, username, nickname da dai sauransu. Wanda dai a taƙaice bayanai mai zurfi sun gabata a part 1 na wannan bidiyo game da wannan gabar da muka bayani yanzu. Na 11, keyboard patterns, shine haka su gwada amfani da password amma waɗanda ke bisa tsari da zubin jerin gwano da keypad suke zuwa da shi. Misali ASDFGH. A zahiri mun san yadda suke a keypad, haka suke a jere. To za su iya gwada a hasashen wani zai iya amfani da su a matsayin password. Menene mafita? Mafita shine mu guji amfani da pattern na keyboard wajen fitar da password. Na 12, date related patterns, shine haka su yi amfani da password ko PIN na jeren wasu kwanakin wata na mutum na musamman da yake a rayuwarsa. Kamar ranar birthday na mutum ko ranar candy ko anniversary, shine kamar ranar da ya yi aure da sauransu. To sukan gwada amfani da waɗannan kwanakin watan ne a matsayin password ɗinka ko kuma PIN. To me mafita a wannan? Mafita shine mu guji amfani da irin waɗannan ranakun watan a matsayin password ko kuma PIN. Sannan mu guji bayyanar da ire-iren waɗannan sirrikan namu a social media kamar Facebook haka da sauransu. Abu na 13 daga cikin jirgin abubuwa guda 20 shine wireless network attacks. Shine wata hanya ce da su haka suke bi wajen datsar password na mutane akan network. Ma'ana lokacin da bayananka yake yawo da kai kawo akan network, sai su kutsa su ɗebo bayanan sirrin na mutanen wanda password ya shigo ciki. To abin tambaya, ta yaya za su samu damar aikata haka? Amsa shine idan suka ci karo da network ɗin da ba shi da tsaro. Da haka mafita a nan shine, na ɗaya, mu daina barin wata kafa da za ta baiwa wani damar shiga cikin wayarmu, kamar barin wifi a buɗe da sauransu. Sannan mu zama masu iyakance ko hana wasu apps damar isa ga abin da hankalinmu bai kwanta da shi ba. Misali, idan kana kan browser ko wani application kana son gabatar da wani abu, zaka ga pop-up na saƙo cewa "allow or deny". To idan hankalinka bai kwanta ba, kawai zaka latsa deny, alamar baka yadda wannan na'urar ko kuma website ya accessing, ya shigar maka wani ɓangare da ya buƙata ya shiga ba a cikin wayar naka. A taƙaice dai shi ma wannan a biyo mu bashin cikakken bayanin nasa a nan gaba insha Allah. Sai abu na 14 shine man in the middle attacks. Wannan wani hari ne ake samu ko ake yin sa inda shi attacker ɗin yake kutsowa ya shiga tsakanin mutum da website ko application da sauransu. Shi attacker ɗin zai wanzu ne a tsakanin ku, yana bibiyar duk wani abubuwa da kuke aiwatarwa. To da ya samu wani leakage na bayanan sirri, sai ya wuf da wannan bayanan. Idan muka lura, wannan yana shige da na ɗazu, wato shoulder surfing. Sai dai shi wancan a zahiri ne, physical yake kasancewa mutum da mutum, wannan kuma al'amari ne na baɗini, virtual, wanda baka ganin shi wannan attacker ɗin da yake shiga tsakaninka da website ko kuma application da sauran shi. Shi ma wataƙila mu zo da cikakken bayani a kansa a nan gaba insha Allah, duba da cewa yana under course na cyber security ne. Abu na 15 daga cikin abubuwa guda 20 ne shine dictionary word substitutions. Shine haka sukan yi amfani da kalmomi gama gari da suke sa ran mutane za su yi amfani da su ta hanyar yi musu simple substitutions har su dace da password ɗin na gaskiya. Wanda a wancan bidiyon kashi na ɗayan wannan mun yi bayani tare da kawo misalai akan yadda ake substitution a password. Da haka babu buƙatar maimaita bayanan. To menene mafita a wannan ɓangaren? Mafita shine mu guji tsarin simple substitution a password wajen amfani da gama garin kalmomi a yi musu substitutions ɗin, kamar yadda bayani ya gabata a wancan bidiyon.
Yanzu saura ragowar abu na biyar daga cikin 20 ɗin da muke lissafowa, wanda haka suke amfani da su wajen hacking ko guessing ɗin password ɗin mutane. Sai dai gaskiya ragowar abu na biyar ɗin da suka rage na ƙarshe, dole sai an nutsu sosai kafin a fahimce su, domin suna da wahalar ganewa, duba da ba kowane ma gama garin hackers ne suke da ilimin aikata su ba. A taƙaice dai ga ragowar biyar ɗin kamar haka. Na 16 shine statistical analysis. Shine wata dabara ce da ake haɗo ire-iren password daga mabambanta mutane da dama domin a karanci ko kuma haƙiƙance Wane abubuwa ne suka zo iri ɗaya a cikin password ɗin da aka tare a lokaci ɗaya? To da haka ne za a gane yadda mutane ke ƙirƙirar password nasu. Waɗanne kalmomi ko kuma lambobi ko symbols suka fi amfani da su yayin ƙirƙirar password ɗin nasu. Misali, sai a samo password daban-daban har ƙwara 1000. To a cikin wannan password ɗin 1000 sai a yi analysis a gano cewa ai yawanci mutane sukan yi amfani da sunansu ne, sai su sanya lamba a gaban sunansu kamar Ahmad 123 da sauransu a matsayin password. To idan aka gano hakan, sai hackers ɗin suna amfani da irin wannan pattern ɗin da suka gano na yawanci mutane ke amfani da shi, sai su rinƙa amfani da shi a kan sauran mutane, kuma za su yi nasara ɗin tunda mutane sun fahimci yawanci su suke amfani da shi a matsayin password. Mafita a nan shi ne mu guje wa amfani da ko kuma ƙirƙirar password irin wanda mutane kowa da kowa ya saba amfani da shi, ya zama ruwan dare ana amfani da irin password ɗin. Sannan mu guje wa yaɗa password ɗinmu ga jama'a, ko da kuwa abokai ne da sauransu. Sannan kar ma mu sake muke shaidawa mutane tsarin salon password ɗin da muke bi yayin ƙirƙirar shi password ɗin. Na 17 shi ne exploiting weak encryption. Shi ne wannan wata hanya ce da hackers suke amfani da wata dama da ta kasance dama ce mai rauni domin su iya fasa wasu kundin bayanai wanda za su iya sada su da inda aka ɓoye password. Misali, Mr. A ne ya ɓoye password nashi a cikin wata akwati a wani ɗaki da ke gidansa, kuma sai ya zamana ya ɓoye ƙofar da za ta shigar da mutum cikin wannan ɗakin, ma'ana kai tsaye in ka shiga gidan ba za ka ga wannan ƙofar da za ta shigar da kai ɗakin ba. Ya ɓoye ta ne a bayan wardrobe, sai ka ga kamar wardrobe ce, amma kuma idan ka buɗe sai ka ga ƙofa ce da za ta shigar da kai ɗakin. To idan hacker ɗin ya zo yana so ya nemo inda password ɗin yake, tunanin farko da zai yi shi ne waɗanne dabaru ne ake yi a encrypting na ƙofa ya zamana ƙofar ta ɓuya a zahiri ba za a iya gane ta ba. Don haka tunaninsa zai kawo cewa ya gwada buɗe duk wata wardrobe da ya gani ko zai samu ƙofar shiga ɗakin. To kun gani, sakamakon Mr. A ya yi amfani da encryption mai rauni, wanda wannan dabarar ta zama kowa ya san da ita. Don haka hacker ɗin da wuri zai gano ƙofar shiga ɗakin har ya shiga cikinsa ya ɗauko password ɗin da aka ɓoye a cikinsa. Wannan kwatankwacin a zahiri na kawo mana misalin domin mu gane. Insha Allah dai shi ma bayani zai zo da misalai gamsasa a cikin darasinmu na cryptocurrency a cikin topic da za mu tattauna. Sai abu na 18 shine acquiring password databases. Ma'ana shine hackers su samu damar mallakan password ɗin mutane da ke ajiye a database na wani website ko wata kwamfuta da sauransu. Shi database kamar babban ma'ajiya ce da ake adana password na mutane a ciki. To da zarar hacker ya yi nasarar hacking wannan database ɗin, to shi kenan zai samu damar iya ɗebo password ɗin da mutane aka adana a ciki. Misali gwari-gwarin na ba mu shi ne, kamar mutum ne yake so ya shiga wani ɗaki a cikin wani gida, sai dai kuma ɗakin da yake so ya shiga ɗin a kulle yake kirif, wanda kuma mabuɗin da zai amfani da shi wajen buɗe ɗakin shi ma an ɓoye shi a wani sashi a wannan gidan. Don haka sai ya tafi ɓangaren da ake ɓoye mabuɗan ɗakunan gidan, ya samu nasara ya iya ɓalla wajen ya ɗauko mukullan. Amma da ya samo ɗan mukullin, sai dai sai ya gansu a cure suke da yawa waje ɗaya. Don haka abin da zai shi ne zai zo ya yi ta ƙoƙarin jarabta kowane ɗan mabuɗin har ya zo kan wanda zai buɗe masa ɗakin. To idan muka lura a misalin da na bayar, shi wannan mutum a karan kansa shi ne hacker ɗin, ɗakin da yake so ya buɗe kuma account ɗin wani ne. Inda ya je ya ɗauko waɗannan mabuɗan kuma za mu ɗauke shi ne kamar database na wannan gidan. Abu na 19 shi ne reverse engineering. Wata hanya ce da hacker ke bi, suna bi ne wajen samun wasu alamomi da za su bayu zuwa ga gane yadda password aka ƙirƙire shi ko aka samar da shi. Bari na ba mu misali gwari-gwari. Za su iya samun mutumin da suke so su mai hacking, sai su rinƙa bibiyar mutumin, su yi duba da yanayin yadda tsarin zubin mutumin yake, a natse su fahimci yadda yake gudanar da abubuwansa. To bayan sun karance shi, daga nan za su iya gano ga yanayin yadda shi mutumin a karan kansa zai ƙirƙiri password nashi. Tun daga yanayinsa, to don haka password ɗinsa ma haka zai kasance. Abu na 20 kuma na ƙarshe shine rainbow table attack.
Wato wani salo ne na hacking wanda ake ƙoƙarin fasa ko hasaso password ta hanyar amfani da tables mai suna Rainbow Tables. Akwai bayani mai zurfi a ƙarƙashin wannan na 20 ɗin. A taƙaice, mafita a bisa gamayyar duka abubuwa 20 ɗin nan da aka lissafo shine mu zama masu addu'a Allah ya kare mu daga sharrin masu son cutar da mu. Wanda bisa dole a nan za mu dakata, sai a bidiyon mu na gaba za mu kawo ƙarashin abu na biyar ɗin da muke kan lissafowa, wanda in dai muka kiyaye tare da aikata su, to babu hacker da ya isa ya iya fasa ko mallakar password namu da yardar Allah.